Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na sauke wa lalliyar ajiyar zuciya mai nauyi kafin na samu zarafin faɗin. Dada, wallahi duniya yanzu gaba ɗaya tsoro ta koma bani. Na yi mamakin sauyawa Asiya, ta bar mani taban da har na koma ga Ubangijina ba zai taɓa gogewa a cikin ƙalbina ba. Dada, me yasa ta nuna mani daga farko cewar tana son na auri mijinta? Kuma bayan tafiya ta fara nisa ta sauya hali. Sai a lokacin hawaye suka siyayo daga idona da na saukar su bisa fatar fuskata, tamkar tafasasshen ɗanyen ruwan dalma. Ta riƙo hannuna kana cikin sanyin murya ta ce da ni, ai shi yasa ake cewa mutum abun tsoro ne, sai dai ita ba mu san dalilin sauyawarta ba. Sai dai na san hakan yana da nasaba da kishin balbal ɗin da ya makantar da idanunta. Har zuciyarta ta yi ƙoƙarin janta zuwa ga aikata wannan ɗanyen aiki. Amma kar ki sa hakan a cikin ranki har ki yi wa sauran mata kuɗin goro. Akwai mata da yawa da za su yi miki kwaɗayin auren mazajensu, kuma bayan auren a zauna lafiya babu kace na ce. Na furzar da iska mai ɗumi daga bakina, anya da za a sami irin waɗannan matan kuwa a cikin zamanin da muke? Ki duba fa irin roman bakan da Asiya ta dinga zuwa gidan nan tana yi mana. Har na amince da auren mijinta, amma tun satin farko na fara cin karo da ƙalubale. Wallahi Dada ji nake tamkar mafarki nake yi. Wai na auri Auwal har kuma mun rabu cikin watanni 2 da sati 1. Na ƙara ce zancen wani kukan mai ƙarfi yana kuɓuce mini da ya sa ni kwantar da kaina a bisa cinyarta. Haka Allah ya tsara miki ƙaddararki Aishatu. Sai ki karɓe ta hannu biyu-biyu. Dama haka Allah ya tsara aurenki da Auwal ba zai yi tsawon rai ba. Ko Asiya ta aikata wannan abun ko ba ta aikata ba. Ban iya ce mata komai ba saboda kukan da ya gama cin ƙarfina har ya galabaitar da ni. Ta ɗago kaina tana share mana hawayen da suke gudun fanfalaki a fuskata. Na ɗaura hannuna a bisa nata da yake fuskata. Allah sarki mutuwa mai tonon silili. Allah ya ji ƙanka Abdulhamid. Amin ya Allah. Ta amsa mani da shi tana ci gaba da lallashina da bani baki, haka na wuni da zazzaɓi a jikina mai zafin gaske. Ban iya taɓuka komai ba har dare ya raba. Kamar cikin bacci na soma jin rurin wayata da take ƙasan matashina. Ba tare da na buɗe idona ba na kai hannuna na zaro wayar. Ban tsaya duba mai kiran ba, na ɗaga na kara a kunnena. Muryar da ya yi mini sallama da ita ya sanya baccin ido na wartsakewa. Babu shiri na zame wayar daga kunnena. Dadin Jiniyo. Sunan da na saving lambar ta bayyana. Na komar da kaina kan matashin na kwanta lamo kafin na amsa sallamar cikin ƙarfin hali. Ina yara na fa? Ya katse mana tunanin zucin da na afka, sai da na ja numfashi na fesar kana na ce da shi sun yi bacci. Ya yi ɗan jim kafin ya ce, Allah sarki, ƙaddara ta raba ni da su. Ƙaddara ta yanke min burina na son yi musu hidima irin ta uba. Har yanzu Ashraf da Ashfat matsayin 'ya'ya suke a gare ka. Babu abin da zai canza hakan, kana da dama da kuma iko a kansu Auwal. Ina iya jiyo sautin sakakken ajiyar zuciya da ya sauke kafin ya ce, Aisha, ƙaddara ta yi min katanka da ke. Na rasa ya zan ɓullo wa lamarin nan. Na rasa me yake min daɗi cikin wannan duniya. Na rasa inda zan sanya kaina na ji daɗi. Tun faruwar wannan lamarin ban dawo daidai ba. Ban ƙara yin walwala ba. Jikina gaba ɗaya ya sanyi ƙalau tamkar kazar da ake jefa da ruwan gishiri. Cikin sanyin jiki da na murya na soma cewa komai yayi zafi maganinsa Allah. Kuma shi zai kawo maka sauƙin halin da ka tsinci kanka a ciki. Ya yi shiru ba tare da ya ce da ni uffan ba har sai da na yi tunanin wayar ya katse. Zancen da ya soma yi shi ya tabbatar mini da cewar yana kan layin. Ba zan gaji da baki haƙuri ba Aisha, ki yi haƙuri, na san an cutar da zuciyarki. Amma ina son ki sani, ni kaina bani da matsayi, bani da masaniya akan cewar Asiya za ta iya sauyawa bayan auren nan. Wallahi da na san da hakan da ban nemi aurenki ba. Da na san da hakan da ban baro ki daga gidan iyayenki ba.
Da na san da hakan da ban yi alƙawarin samar miki da farin ciki na har abada ba. Da na san da hakan da ban yi wa iyayenki alƙawarin riƙe ki, ke da yaranki cikin aminci da kulawa mara yankewa ba. Hawayen da ban shirya musu ba suka kwaranyo daga idona. Zantukansa suka haifar mini da bugawar zuciya da sauri da sauri fiye da kima a kimiyyance. Sai da na zuke majinar kukan da na zubo mini kana na samu lasisin faɗin babu abin da ke mana Auwal, balle har ka bani haƙuri. Canzawar Asiya kuma ni na ɗauki hakan a matsayin wata ɓoyayyiyar manufar Ubangiji da ba mu isa mun sauya ko mu guje wa faruwar hakan ba. Allah ne ya ƙaddara za mu yi zaman aure da kai, ya kuma tabbatar da hakan a lokacin da ni da kai har ma ahalinmu babu wanda ya yi tsammanin hakan. Kuma shi ya kawo silar rabuwar a lokacin da ba mu yi tsammani ba, balle hasashen hakan ba. Na tsagaita ina gyara kwanciyata kafin na ɗaura da Auwal. Mu musulmai ne, dole mu yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. Ƙaddarar da ta haɗa mu ƙarƙashin igiyar aure a yanzu ta raba. Da haka ina yi maka fatan alkhairi da addu'ar samun dawwammamen zaman lafiya, kai da iyalinka. Murmushi ya saka mai ɗan sauti wanda na tabbatar da cewar ba shi da wani alaƙa da nishaɗi. Ba ma tare da Asiya ai. Cike da rashin fahimta na jefo masa tambayar a hanzarce, ban gane ba kwa tare ba. Tun lokacin da na rubuta miki takardar ki, ita ma magabata na suka bani shawarar na sallame ta. Kwanan ta 4 a gidansu, Jiniyo yana wajen hajiyarmu. Ya Allah! Na furta cike da damuwa domin har ƙasar raina ban ji daɗin wannan lamarin ba. Sai dai babu yanda na iya, to Allah ya daidaita tsakani. Amin ya Allah, dama na kira ki ne akan batun makarantar su Ashraf, ya kamata a ce ko zuwa Litinin sun fara fita. Na matsaye wayar sosai a kunne na kafin na ce wannan kuma ba magana ta bace, ka tuntuɓi Samu Abubakar. Na san da haka, makasudin kiran daman na baki haƙuri ne kuma na nemi afuwarki tare da neman alfarmar kar abin da ya faru ya taɓa zumuncin da ke tsakanin. Na jinjina kaina tamkar ina gaban sa kana na ce insha Allahu babu abin da zai taɓa zumunci. Ya sauke ajiyar zuciyar da sai da na jiyo sautin fitarsa kafin ya ce na gode, ina miki fatan alkhairi a cikin rayuwarki. Cikin sanyin jiki da kuma wasu sabbin hawayen da suke fitowa daga kurmin idaniyata, na amsa da amin ya Allah na gode. Ina dasa aya na datsewar saboda wani kukan da ya ƙara yunƙuro mini. Na jawo kallabina na tusa a cikin bakina a ƙoƙarin hana sautin kukan fita. Na daɗe ina kukan raina cike maƙe da tausayin Auwal. Na yi imanin zuciyarsa babu komai a cikinta face burin kyautata mini da inganta rayuwar marayun 'ya'yana. Sai dai ƙaddara ta riga fata. Haka na kwana ban rantsa ba sai da na yi sallar asubahi kana na samu baccin ya sace ni. Hayaniyar da na ji ya cika mini kunnuwa na shi ya tursasa mini buɗe idanuna da ƙyar. Na tashi na zauna ina dafe kaina da yake matuƙar sarawa tamkar zai rabe gida biyu. Aƙalla na yi mintuna 5 ina zaune a wajen ban motsa ba kafin na tashi na fito daga ɗakin. Adda Azima da Adda Abida, Ummi da Abulkair su ne zaune a tsakar gidan, sai na ƙaraso na zauna kana duk muka gaisa. Suna ta ƙara jinjina abin da ya faru. Adda Abida ta taɓe baki tana cewa ni fa shi yasa babu wata macen da za ta zo tana kashe min murya da yi min daɗin baki na aure mijinta har na amince. Duk masu yin hakan munafukai ne. Na bugawa a jaridar Aminiya. Babu macen da ta isa ta yi min haka na ɗauka. Dan idan kuwa har na amince aka yi auren ko wuta kike fitarwa daga bakinki dan tsabar masifa da bala'i wallahi ba zan bar cikin gidan nan ba. Umma ta riƙe haɓa, Abida, ke dai Allah ya raba ki da ƙaddarar haka. Da sauri ta ce amin fa, amin Umma. Da hanzari har da Azima ta kwaɓe ta, ke kam Abida kunyar ki kaɗan ce. Dariya Umma ta saki don ta fahimci zancen na Adda Azima kafin ta ce ƙyale ta Azima. Ai da Abubakar ne mijin Abida da ban san abin da za su yi ba domin komai aka ce min sun aikata zan yarda. Shi zuciya da saurin hawa, ita kuma rashin haƙuri. Ai zaman ma ba zai yiwu ba. Dada ta furta, duk suka saka dariya. Wani suka yi tsub a gidan, muka kira Abasiya a waya jin muryar kowa mun haɗu a gidan. Ya sa ta fashewa da kuka. Da ƙyar Umma ta lallashe ta kafin muka yi sallama.
Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, lokaci yana gudu yayin da koyaushe muke kusantar mutuwa ba tare da mun farga ba. Balle har mu yi tunanin guzuri. Cikin wannan halin Auwal ya zo ya nemi alfarmar su Baffa akan yana son ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatun Ashraf da Ashfat. Suka amince masa domin faruwar wannan abin sam bai sanya wani daga cikin iyayena da yayyuna canza mishi ba. Kowace safiya har gida yake zuwa ya ɗauke su, idan lokacin tashi yayi ya dawo da su gida. Daidai da rana guda bai taɓa gajiyawa ba, balle ya nuna ƙosawa. A haka har na jini biyu ya rage mana saura jini guda na gama iddata. Har wannan lokacin Hamma Ahmad bai taɓa yi mini magana da su Baffa suka yi ba, ko da cikin wasa bai kuma bani fuskar da zan yi mishi maganar ba. A haka har na gama iddata, na kuma tabbatar babu ciki a jikina. Na samu Dada na sanar da ita, ta yi hamdala ta gode wa Allah. Na faɗa cikin wani sabon tashin hankali ji da na su Baffa sun ce nan da satikai 3 za a ɗaura aurena da Hamma Ahmad. Na ci kuka, na yi kuka, na kuma ƙara yin kuka tamkar raina zai fita. Tun Umma tana lallashi na har lamarin ya fara bata haushi, ta miƙe tana faɗin. Aure dai kin san babu makawa sai an yi shi, sai dai in ke ko kuma Ahmad ne Allah ya yi wa ɗaya daga cikin ku rasuwa. Da haka tun wuri ki lallashi zuciyarki ta karɓi wannan ƙaddarar. Daidai sanda Dada ta ɗago labulen ɗakin tana sako kai, haba ummansu. Ai idan baki lallace ta ba, bai kamata kuma ki faɗa mata abin da zai ƙara karyar mata da zuciya ba. Ta furta tana isowa inda nake durƙushe, ta zauna tare da ɗago kaina, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, kin ji ‘yar nan? Dada, na furta cikin sarƙafewar harshe, cike da kulawa ta amsa, na'am, ‘yar dada, menene? Na kasa yarda wai aure na za a ɗaura a karo na uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ji nake yi ko na yi auren ba zan dace ba. Gudun gara zan yi na tarar da zago. Ta yi saurin kai hannunta ta rufe mani baki, a'a Aishatu, ki yi addu'ar neman dacewa, insha Allah wannan auren da za ki yi sai ya bambanta da duk wanda kika yi a baya. Sai dai ina so ki san wani abu. Na ɗago kaina da yake mini matuƙar ciwo, na sauke idona a kanta. Ta riƙo hannuna kana a tsanake ta soma cewa, ina son Ahmad ya san cewar ita mace dole sai ana nuna mata kulawa, lallaɓawa da kuma nuna an damu da ita a koyaushe. Ki nuna masa cewar kina da aji kuma kin san kanki a matsayi ki na ɗiya mace. Wane irin magana ce wannan haka dadarsu? Umma ta furta a hanzarce. Dole na faɗa mata haka ummansu. Kina gani fa tun lokacin da aka bashi Aishatu bai taɓa tunkararta da zancen ba. Na lura da hakan. Wani irin hali ne haka, sannan wani irin zuciya ce a cikin ƙirjinsa? Duk halin da yarinyar nan take ciki bai isa ya ɗarsar da tausayinta a cikin zuciyarsa ba. Me yasa ba zai yi amfani da damar da ya samu ya mantar da ita damuwar da take ciki ta hanyar nuna mata soyayya da kulawa ba? Ta tsagaita tana maidar da dubanta gare ni kafin ta ci gaba da cewa dole ki nuna masa cewar barin kashi a ciki baya taɓa yin maganin yunwa. Ya kuma san cewar soyayya bayyana ta ake. Ba ta son wani kara. Ki nuna masa kina da aji kamar yadda ya share ki a yanzu. Ke ma ya kamata ki tarkata shi ki watsa a kwandon shara. Ki gansa ki yi kamar baki gan shi ba, ki ji shi ki yi kamar baki ji ba. Ta haka ne zai gane kuskuren da ya yi tun farko. Tun da Dada ta soma maganar na sadda kaina ƙasa har ta kai aya ban ɗago ba, muryata a raunane na ce Dada. Ni kuma sai nake ganin kamar ban ƙarasa ba ta saurin katse ni, kike ganin kamar me? Dole fa sai an nusar da Ahmad wannan kuskuren da ya yi. Soyayya ai mahaɗinta kulawa da nuna an damu da masoyi ne. Haka kar ki sake ki saurin bashi kai bori ya hau. Ki nuna masa ke ma fa mace ce kuma mai aji da sanin darajar kanta. Kunya gaba ɗaya ta mana da baibayi bisa zantukan na Dada, da sauri na miƙe na fice daga ɗakin ina rufe fuskata. Can gidan Baba Alhaji na nufa, ina saka kai cikin zauren na yi kicibis da Amma Ahmad. Yana fitowa daga ɗaki. Muka kusa bangajar juna, hakan ya sa na yin baya na tangar-tangar zan faɗi. Ya kai hannu zai riƙo ni. Ban san sanda wani ƙarfi na musamman ya zo mana ba. Tsam na tsaya a kan ƙafafuna. Ina gyara tsayuwata. Baki dai ji ciwo ba ko? Ya fana idanunsa ƙur a kaina, i, na amsa masa da shi a taƙaice.
Ina ƙoƙarin raɓawa ta gefensa zan shige cikin gidan ya dakatar da ni ta hanyar faɗin tsaya. Cak na tsaya ba tare da na juyo ba. Har ya tako ya iso gabana, ya zura dukkan hannayensa cikin aljihun wandon jamfar da yake jikinsa. Launin shuɗi mai haske da ya yi matuƙar amsar jikinsa, ɗinkin da aka ƙawata da farin zare. Ya zauna a jikin shi ɗaram, ya ɗage mani ido ɗaya haɗi da cewa baiwar Allah, yaya da kallo haka? Na watsa masa harara ta wutsiyar idona, ina ɗauke kaina gefe ba tare da na ce da shi komai ba. Idan na dawo da dare, za mu yi magana, kar ki barci. Kaina kawai na gyaɗa masa ba tare da na ci gaba da jin ragowar zancen da ya zarce da faɗinsa ba. Na shige cikin gidan, ban bari tunani ya samu gurbin zama cikin raina ba. Na fara wasu aikace-aikacen. Kafin Dada ta shigo har na ɗaura girki, kafin a yi kiran sallar zuhur, na kammala komai da zan yi har na yi wanka na ɗauro alwala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.